Jama'a, ta fara ɓarewa fa a tsakaninsu. A yanzu haka ƙasar Qatar fa ta fara fito na fito da ƙasar America. A lokacin da ƙasar America, wato Trump, ya fito ya tabbatar wa duniya cewa dole ne asarar da suka yi ƙasashen Larabawa su za su biya su, kuma za su biya su diya. A inda ya ce asarar ya sojojinsu da suka yi, da asarar kayan yaƙinsu da suka yi, da asarar jiragen ruwansu da suka yi, da duk wata asara da suka yi na kuɗaɗensu na kasuwanci, dole ne ƙasashen Larabawa su biya su. Wato kamar irin su Kuwait da su Bahrain da su Qatar da su Dubai da kuma su Saudiya, wanda suka ce dole ne su za su biya su yaƙin nan saboda suna yin yaƙin ne dan su. Nan take aka hango ministan tsaro na harkokin waje na ƙasar Qatar, inda ya fito ya kalli idon Trump ya nuna shi da yatsa, yake ce masa baka isa ba, kuma ba dan mu ka shiga wannan yaƙin ba, kuma ba dan mu kai wannan yaƙin ba. Yace mu tabbatar, ya ce mu a tunaninmu lokacin da ake kai mana hare-hare za ka yi ƙoƙarin kare mu, ka ƙara mutuncinmu ko kuma ka kare dukiyoyinmu, wanda ya ce idan asara ce ma mu mun fika yin asara akan abin da aka yi mana in har asara ce. Ya ce amma ana fara yaƙin nan ka mai da hankalinka ƙasar mamaya, ƙasar Isra'ila, wanda ka ɗauke duk, ya ce daidai da makaman da ka kawo mana domin kare mu, a gaban mu kake zuwa, ko kunyar idan mu baka yi, kana ɗauka kana kai wa ƙasar mamaya. A yanzu haka da lalata su. Ya ce babu abin da za mu biya, kuma ba za mu baka komai ba, kuma ta ɗauro ma dole ne ka biya mu diya, kuma sannan daga yanzu ba za mu sake bari ka yi amfani da sararin samaniyar mu ko kuma wani ɓangare na ƙasar mu ba, tunda mun tabbatar da cewa babu wani magani da za ka yi mana, babu wani abin da za ka yi mana, kawai kana cika surutu ne, muna ɗaukan kuɗaɗe muna yi maka, muna maka kallon za ka kare lafiyar mu, alhali babu wani kare lafiyar mu da kai. A yanzu haka ba mu da kamfanin mai, an ƙona kamfanin gas, ba mu da abubuwa da yawa ya dinga tsarawa a cikin ƙasarsa, wanda shi ne mutum na farko a yankin ƙasashen Larabawa wanda ya fito ya kalli Trump ya nuna masa cewa bai isa ba, kuma bai isa ya sa su su biya kuɗi ba, kuma sannan sun ma asara ce ba su kaɗai suka yi ba, su ma sun ma fi ƙasar American asara, kuma sannan suna tunanin cewa za su kare su, babu wani kariya da suka yi musu, babu wani. Yace duk wani hare-haren Iran da suka yi, kowane irin target Iran idan ta yi a ƙasar su suna samun target, kuma ana zuwa ana ɓanna, ba su ga ƙoƙarin ƙasar American ko ɗaya ba in banda jawo musu asarar raki da asarar dukiya. Saboda haka wai har a haka ne Trump zai kalle su ya ce wai su biya kuɗi ko kuma su biya diya, har ma yana cewa wai dan mu yake yaƙin, wai mu muka sashi wannan yaƙin. A ya shiga yaƙin shi dan ƙasar mamaya, kuma ita yake karewa, kuma duniya ta san ita yake karewa, kar ya ƙara faɗa. Kuma ya gargaɗe shi da cewa daga yanzu in fa har da gaske ne, in fa har da gaske ne, inda ya ce daga yanzu ba za su sake bari a yi amfani da wani guri na ƙasarsu ba, inda dai yau za a iya cewa ƙasar Qatar ta watsa ƙasa idan, wato ta watsa ga barkono a idanta, ta kalli ƙasar Trump, ta gaya masa ƙarƙashin magana, ta gaya masa abin da ta ga dama. To wannan shine fa daga lokacin da kake cewa kai babba ne, ko kuma kai baba ne, ko kuma kai wani jagora ne, daga lokacin da girman ka zai fara karewa, sai wanda yake kallon na ƙasa da kai ga wata masifa ta zo, ka kasa kare shi, ka kasa yin maganin shi, ka kasa kula da shi, to daga wannan lokacin shi kuma zai kalle ka a banza. Kai wasa ma zai iya kallon idan ka ya gaya maka magana ko kuma ma ya mare ka, saboda ya san da cewa kai mutumin banza, ba za ka iya kare shi da komai ba. To abin da yake faruwa a ƙasashen Larabawa kenan, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Amma dai a yanzu ƙasar Qatar ta fara fito na fito da shi, ta fara gaya Trump in gaya su gaya saura kuma sauran ƙasashen. Saboda haka idan su kuma sun ga za su ci gaba da lashar abin da suka ce na Trump, za su ci gaba da sassa kuma ya kasa kare su, su ci gaba. Amma dai a yanzu ƙasar Qatar ta fara tunanin cewa fa Allah ɗaya ne, kuma ta fara karkata ga jamhuriyar musulunci. Haka muke tunani a ci gaba da.